Hajiyar Shagali kashi na 9. Yes, ban gane ta ba da farko sai yanzu. Wannan ita ce Anam ɗin da kika ga pictures ɗinta a wayata. Ita ce mace ta farko da na taɓa jin santa da ƙaunarta ya kama ni lokaci ɗaya. Ita ce macen da nake so kamar zan mutu. Bayan rasa ta da na yi tun lokacin da babanta ya aurar da ita, na ji a raina ba zan taɓa kuma son kowace 'ya mace ba a duniya bayan Anam. Ita ce masoyiyata ta farko kuma ita ce ta ƙarshe, har abada ba zan iya manta da ita ba. Nabila da santa nake kwana nake tashi, zuciyata kullum cikin dakon son Anam take. Ka dakata Anal, ya isa haka, na gaji da jin waɗannan kalaman naka masu barazana ga rayuwata. Yanzu ne kake gaya wannan magana? To wallahi ko ita ce autar mata ba za ka aure ta ba, saboda kai nawa ne ni kaɗai. Ke kuma ki haɗo kayanki yanzu ki bar min gida. Ashe ma ke ɗin bazawara ce banza kawai jaka. To wallahi Anal ya fi ƙarfinki, idan kashe aurenki kika yi saboda shi to kin makaro, babu abin da zai yi da bazawara ragowar wani. Sosai maganar ta sosa ma Anam zuciya har idanuwanta sun ciko da ƙwalla. Nabila ta ce, ke ba da ke nake magana ba, maza haɗo kayanki ki bar min gida. Ta faɗa tana nuna Anam hannu da har yanzu tsaye take. Wani murmushi ta yi kana ta ce, haba dai Nabila, ai idan kika ga na fita a wannan gidan to gawa ta ce ko fita unguwa zan yi ni da ya Analina. Na ji ni bazawara ce duk da haka, amma na fi ki a wajensa sau dubu. Kana ai ba za a haɗa bazawara da karuwa ba. Nabila kuwa zuciya ta kawo mata wuya ta ce, kutumar uba, ni zaki ce wa karuwa? Wallahi yau sai na ci ubanki shegiya mayya. Ta yi cikin Anam suka fara damba babu mai jin wani, sai da Anam ya ga za su halaka kansu kana ya janye Anam ya tura ta ɗaki, kana ya ja Nabila zuwa sama, sai tirjiya take yi san ba za ta haƙura da faɗan ba sai Anam ta bar gidan ko ta kashe ta. Sai ihu take yi tana kuka. Bedroom ɗinta ya shiga da ita, zaunar da ita yayi kan bed tare da rungume ta cikin muryar lallashi ya ce, haba Nabilar Anal, ki yi haƙuri mana, ki daina wannan rigimar mana, kar ta rena ki. Shiru ta yi ta dakata da kukan, kana ta ce, reni na nawa bayan a gabanta kake gaya min magana, ita ce kake so waye waye, har mari na kai a saboda ita. Saboda cin zarafi shine ka kawo min ita cikin gida, to wallahi ba zan haƙura ba har sai ta bar min gida. Gidan nan ni za ta duba ta kira da karuwa? Ƙara kwantar da murya ya kane ce, to shikenan, insha Allahu gobe za ta bar miki gida, amma da sharaɗi, dole ki rinƙa gyara gidan nan, kina girki, dole ki rage yawo, idan ba haka ba wallahi zan karɓe motar ki, zan sa yara na su hana ki fita ko ina. Idan kin yarda gobe zan maida ta gida. Nabila ko bata tsaya wani tunani ba tace ta yarda za ta yi duk abin da ya ce. Kana ya koma ɗakinsa cike da tunani, ya aka yi Anam ta zo aikatau, ina mijinta, ko aurenta ya mutu? Gaba ɗaya kansa ya kulle, ya rasa wanda zai amsa masa jerin waɗannan tambayoyin. Kwanciya ya yi tare da yin addu'a, amma bacci ya kasa ɗaukarsa. Tunanin Anam kawai yake yi, gaba ɗaya ya sauya kamar ba ita ba. Ɓangaren Anam kuwa ita ma haka, sai juya maganganun da ya faɗa take yi a zuciyarta. Ashe har zuwa wannan lokacin Anal bai daina son ta ba, bai manta da ita ba. Wayarta ta ɗauko da sunan kiran Aisha, ta ga dare yayi sosai, ta mayar da wayar tana runguma filo har barci ya ɗauke ta. Nabila kuwa ta kasa bacci, sai yawo take cikin bedroom ɗinta, wai ita za a kira da karuwa. Ko dai dama Anam ta santa ne? Wata zuciyar ta ce hakan ba zai faru ba, haka ta gaji ta kwanta. Washe gari da safe ƙarfe 7 Anal ya yi wanka, ya shirya, kana ya fito zuwa bedroom ɗin Anam. Buga ƙofar yayi a hankali lokacin tana kwance kan bed. Tasowa ta yi ta buɗe ƙofar. Ganin sa yasa ta ce, barka da safiya ya Anal. Yauwa barka, haɗo kayanki mu tafi. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi amma sai ta rake. Bata ce mar komai ba, ta juya ciki ta haɗo kayanta ta sako dogon hijab har ƙasa. Abdul ya kira ya janyo akwatin kayan ya saka mata a mota, shi ma ya shiga suka ja motar. Tafiya mai nisa suka yi kafin su iso GRA. Daidai wani haɗaɗɗen gida ya danna home gate ma ya leƙo ya ga oga ne. Ya buɗe gate ɗin suka shiga ciki. Ita dai Anam kallon ikon Allah kawai take yi saboda ta yi tunanin filin jirgi zai kai ta ta koma Kano. Suna shiga gate man ya shigar mata da kayan ta, kana suka shiga ciki. Gidan ya haɗu ta ko'ina. Idan na tsaya faɗa muku irin yadda gidan ya yi kyau, ɓata lokaci ne. Kai da ganin ko gate ɗin gidan ka san naira ta yi kuka a wurin. Babban falo suka zauna, kana ya kalle ta ya ce, Anam, ki yi haƙuri da abin da Nabila ta yi miki, wannan gidan nawa ne, a nan za ki ci gaba da zama. Sai abu na gaba, ina mijinki, ina su Umma? Ya tambaye ta yana tsare ta da narkakkun idanuwansa. Ajiyar zuciya ta sauke kana ta kwashe komai da ya faru ta gaya masa. Bata ɓoye masa komai ba. Zuciyarsa sai ta rinƙa tafarfasa, cikin ɓacin rai ya ce, har shi Ashir ɗin, ɗan gidan uban waye da zai wulaƙanta minki? Daga shi har karuwar da ya aura sai sun yi dana sanin abin da suka aikata miki. Ganin yadda ya rikice.
Cikin sanyin murya ta ce, "Please ya Anal, ka yi haƙuri don Allah, ka rabu da su. Allah shine wanda zai hukunta su da kansa." Da ƙyar ta shawo kansa ya bar zancen, kana ya dawo jejen rasuwar su Umma. Ya ce, "Please Anam, har zuwa yanzu kina so na?" Sun koyar da kanta tai saboda tambayar ta zo mata a bazata. Ya kuma cewa, "Ki magana Anam, idan ba kya so na ki faɗa min gaskiya, ba zan ji haushin ki ba ko wani abu." Murmushi ta kana ta ce, "Tun ranar da muka rabu ban daina son ka ba har zuwa wannan lokacin, zuciyata na da kwan soyayyar ka." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "To yanzu kin shirya aure na?" Ɗaga mai kai ta yi ta ce, "Har yanzu Anam ɗina tana da kunya. Zan wuce wurin Daddy na sanar da shi a san yadda za a yi. Akwai komai a kicin, na tafi sai na dawo." Ta ce, "Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Ya fita. Aisha ta kira suka sha fira sosai, har Aisha na faɗin idan Anal ya dawo duk yadda suka yi da Daddy ta sanar da ita saboda ta fara shirye-shirye, sati mai zuwa za su shigo Abuja. Ɓangaren Ashir kuwa da Turai iskanci sai abin da ya ƙaru. Ashir na fita uban gayya zai zo su ci uwar sabada. Yayi tafiyarsa. Ashir kuwa yanzu har kwartanci yake yi saboda ya samu wata Hajiya Laila, matar wani ɗan kasuwa, mijinta baya zama gida, tafiye-tafiye yake yi wurin kasuwanci, shine Ashir ke zuwa gidan suna lalaci. Anal kuwa ya sanar da Daddy komai, dama Daddy ya san da zancen Anam lokacin da Anal ke zuwa gidansu har abin da ya faru. Yanzu Daddy ya ce ya ɗauke ta su tafi wurin dangin babanta, idan ta san su za shi sanar da Abban Nabila da wani abokinsa su je neman aurenta. Murna wurin Anal kuwa ba a magana, har Daddy ya fahimci hakan. Ranar fira suka sha shi da Daddy kafin ya dawo gida wurin Nabila. Yadda ya bar falon haka ya dawo ya same shi, sai lokacin yake jin yunwa, ya manta ko break ɗin safe bai yi ba. Sama ya haura yana kiranta amma shiru. Bedroom ɗinta ya shiga, kwance ya hango ta kan bed sai bacci take yi. Ga kwalin juice nan ta sha ta bar sa akan bed. Girgiza kansa kawai yayi. Kana ya fito bedroom ɗinsa ya shiga wanka yayi, kana ya shirya cikin wani yadi golden, ya saka hula, ya feshe jikinsa da turarukansa masu masifar ƙamshi. Kana ya fito yana saka takalmi sau ciki. Key ɗin motarsa ya ɗauka tare da rufe part ɗin ya bar gidan. A nan kuwa zage gidan ta yi sai da ta shiga ko'ina, kana ta haura sama ta zaɓi part ɗin da take so. Kana ta ijiye kayanta ta fito kicin ta shiga ta ɗora ruwan zafi ta sha tea, kana ta ɗora girki, tana kammalawa ta yi wanka. Ta yi sallah, kana ta shirya cikin riga da siket na lace fari da golden. Ta feshe jikinta da turare, kana ta sauko falon ƙasa ta kunna TV tana kallo. Bata yi mintuna 3 da zama ba sai ga Anal ya shigo falon da sallama. Amsawa ta yi, sun ƙura ma juna idanu. Kana ta ce, "Barka da zuwa ya Anal." "Yauwa," ya faɗa tare da zama kan kujera. Ita kuwa ta shige kicin ta haɗo mai abinci da lemo ta kawo mai. Yana ci suna ɗan taɓa fira. Bayan ya kammala kana ya faɗa mata yadda suka yi da Daddy. Ta ce, "Ya Anal, ban san inda dangin babana suke ba saboda bamu taɓa zuwa ba, sai dai na Umma da ke Yola. Sau ɗaya muka je ban koma ba, su Anta Asiya ne kawai ke zuwa saboda ni hantara ta suke yi." Kallon ta ya kana ya ce, "To wurin su ya kamata mu je, kin ga dole sun san gurin dangin babanku, idan kuma kina da namban Asiya ko Amina sai ki bani na ji inda suke." Ta ce, "Ina da ta Anta Amina saboda garin nan take aure, bari na kira ta na ji." Ya ce, "Okay." Wayarta ta ɗauka ta duba namban ta kira, bugu biyu aka ɗaga, cikin farin ciki ta yi magana. "Hello Anta Amina, Anam ce ke magana." Ɗaya ɓangaren aka ce, "Anam, kina lafiya? Sai yau kika ga damar kira na? Dama wannan ɗan iskan mijin naki marar mutunci, saboda shi ba kya neman mutane." Dariya ta kana ta ce, "Allah ya huci zuciyar antina. Wallahi ba haka ba ne, yanzu haka ina Abuja gidan ya Anal, mun rabu da Ashir." Wani ihu Anta Amina ta kana ta ce, "Wai da gaske kike Anam? Amma wallahi na ji wace unguwa kuke?" Anam ta ce, "Ban san sunan unguwan ba, yanzu dai ki bani address ɗinki, za mu zo tare da shi. Magana za mu yi." Anta Amina ta ce, "Ina Maitama layin 'yan majalisa, gida mai namba 12." Ta ce, "Okay, sai mun zo yanzu." Ta yanke kira. Anal ya ce ta ɗauko mayafinta su tafi, kana suka wuce gidan Anta Amina. Suna isa ta kira ta, kana ta saka mai gate ya buɗe musu gate suka shiga. Yayi parking ɗin motar sa, kana Anta Amina ta fito suka shiga ciki. Tana rungume da Anam suna murnar ganin juna. Ruwa da lemo da kayan abinci ta saka 'yar aikinta ta kawo musu kafin suka shiga fira. Anam na bata labarin abin da ya faru har auren da Ashir ya. Kana ta gaya mata dalilin zuwanta Abuja har kiran da ta yi mata akan maganar aurenta da Anal ne. Dadinsa na son zuwa wurin dangin babansu. Shiru Anta Amina ta yi kafin ta ce, "Maganar gaskiya Anal, ban san inda dangin baba suke koma ba. Saboda bayan aurena na je garin wurinsu amma ban samu kowa. A nan nake samun labarin sun bar garin zuwa ƙasar Algeria." Anal ta ce, "Ba damuwa, to dangin Umma fa?" Ƙirjin Amina ne ya buga da ƙarfi ta ce, "Anal, wallahi ko kun je ba za su ɗaura ma aure da Anam ba saboda ba sa son ta."
Anal ya ce, "Kamar ya ba sa son ta? Ita ɗin ba jinin su bace?" Amina ta ce, "Anal, a bar wannan maganar kawai. Zan yi wa mijina magana idan ya dawo Ingila, shine zai zama waliyin Anam, saboda haka yanzu ba za ta koma gidanka ba. Za ka ɗauko mata kayanta, idan an ɗaura aure aka yi shagalin biki sai ta tare." Anal ya ce, "Wannan ba damuwa ba ne, dama nan zan barta." Anam ta ce, "Please Anti Amina, don girman Allah ki faɗa min abin da yasa 'yan uwan Umma ba sa ƙaunata. Please ki faɗa min gaskiya, kar ki ɓoye min komai, zan jure jin koma menene. Na yi miki alkawari ba zan saka damuwa a raina ba, zan jure." Numfashi ta sauke kana ta ce, "Anam, ki yi haƙuri da abin da kunnen ki za su ji. Dama na san dole wannan ranar za ta zo. Yasa na so su Umma su faɗa miki gaskiya, amma hakan bai samu ba. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Anam, ke ba jinin mu bace. Wata baturiya ce ta ba Umma riƙonki kina jaririya a gate ɗin hospital na Aminu Kano." Dim ƙirjin Anam ya buga. Anal kuwa shiru yayi yana sauraron Anti Amina, saboda shi tun lokacin da yake ƙasar Japan ya ga wannan matar ya fara tantama in dai ba Anam ba ce to sun haɗa alaƙar jini da ita. Ganin ba shi da tabbaci akan abin da yake tunani ya fitar da abin a ransa, saboda a duniya akwai mai kama da kai. Amina ta ce, "Umma ta je ganin likita ne, ta fito sai ga wata mata ta fito cikin hospital ɗin da gudu tana neman agaji. Tana ganin ta ta miƙa mata ke, kana ta ce ta ba Umma ke amana ta riƙe mata ke, idan ta tsira da rayuwarta za ta dawo gare ki. Kana ta faɗa Umma sunanki Anam Yazdan. Lokacin muna gidan gwamnati Umma ta bata katin gidanmu. Tana karɓar katin ta juya sai ga wasu mutane da makamai a hannu sun fito hospital ɗin sun bi bayan matar da gudu. Umma da sauran mutane na kallonta amma babu wanda ya yunƙurin taimaka mata har suka daina hango ta. Umma ta dawo da ke ta sanar da Baba komai, muka rungume ki hannu bibbi cikin so da ƙauna. Tun Umma na sa ran matar za ta dawo har ta cire rai. Wannan shine dalilin da yasa dangin Umma ba sa son ki. Mu kuma har abada ba za mu taɓa daina son ki ba Anam, saboda 'yar uwar jini muka ɗauke ki ba wata bare ba." Anti Amina ta ƙarashe maganar kuka na kuɓuce mata, suka rungume juna suna kuka. Ganin haka Anal ya bar falon ya tafi da tunani fal a ransa, ga tausayin Anam duk ya kama shi. Anam kuwa ta kalli Anti Amina ta ce, "Yanzu ta ya zan nemi mahaifiyata da ahalinta? Ban san ta ba, ban san ta inda zan fara ba, ban san inda zan nemo mahaifina ba. Ko suna tare ko duk sun mutu, Allah ne kawai masani. Allah na roƙi ka ka kawo min hanya ko sanadin da zan sadu da iyayena." Amina ta ce, "Amin Anam, amma ban manta lokacin da muna fira da Umma kina wanke-wanke take ce min kamannin ki sak da na mahaifiyarki, babu inda kika baro ta. Alamu ya nuna kamar ba 'yar Najeriya ba ce, daga wani wuri ta fito ta zo Najeriya. Babu wata alama ko shaidar da ta bari da zai baki damar neman inda take." Anam ta ce, "Shikenan anti, ki taya ni da addu'a." Ta ce, "Insha Allahu." Nan suka ci gaba da fira. Ƙarfe 10 Anal ya dawo da kayan Anam ya kawo masa gidan. Amina kuwa mijinta ya dawo, ta sanar da shi komai, ya ce ba damuwa, zai sanar da 'yan uwansa da mahaifinsa a je gidansa a nemi auren Anam. Sosai Anal ya ji daɗin maganar shi da Anam. Mahaifin mijin Amina sanannen mutum ne, saboda haka bayan kwana 2 daɗin Anal ya je gidan Alhaji Tashir da baban Nabila da wasu abokansa. Suka nema wa Anal auren Anam, sun biya kuɗin sadaki miliyan 2, kuɗin saka rana miliyan 3, aka tsaida lokacin biki sati 2 masu zuwa saboda a ba wa Anam damar yin shirye-shiryen biki. Duk wannan abin da ke faruwa Nabila ba ta da labari, iskanci kawai take zubawa Anal ya saka mata idanu babu ruwansa da ita.